Da wannan application ɗin zaka na iya samun kullum aƙalla daga $2, $5 zuwa $10, $20, $50 har even $100 ma. So guys, a wannan bidiyon na zo muku da wani sabon site ne wanda like ba wai investing ake a cikinsa ba, just task to earn zaka na yi, wato ayyuka zaka na yi, wanda ayyukan sun haɗa za ka iya completing na offer, za ka iya taking na survey, za ka iya playing na game, ko ka yi watching na stream, ko kuma ka yi listening na waƙa. Even waƙa ma idan ka yi listening a wannan site ɗin za a biya ka, ko kuma a maka irin quiz haka, like irin a tambaya ka ba da amsa, duka idan ka musu wa'innan task ɗin za su biya ka. So wannan site ɗin just task to earn ake yi, baka da buƙatan ka saka ko sisin ka. Abin da kawai kake da buƙata shine smartphone naka, sai kuma internet connection, sai kuma ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, wanda zan nuna muku step by step yadda ake aiki da wannan application ɗin, tun daga yadda za ka ɗauko shi, da yadda za ka yi register, da kuma yadda za ka masa aiki, da yadda za ka yi withdraw na kuɗinka bayan sun biya ka. Amma kafin fara bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko na channel ɗin, kar ka manta da subscribe ma channel ɗin nan, ka yi like ma bidiyon nan, sa'an nan ka yi share ɗin sa. Annan kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu, zan ajiye muku link ɗin su a description na wannan bidiyon. So idan kana da tambaya za ka iya min kai tsaye a cikin group ɗinmu ko na WhatsApp ko na Telegram. So kai tsaye yanzu ga muna a cikin wannan application ɗin. So zan faɗa muku sunan application ɗin a ƙarshen bidiyon nan ko kuma a tsakiyar bidiyon nan. A dai wani waje daga cikin bidiyon nan zan faɗa muku sunan application ɗin da yadda za ka je ka yi install nashi. So kamar yadda kuke gani a nan, na farko za ku ga an saka complete offers, wato za ka iya yin offers a biya ka. Like normally mun san da offers yake, like za a iya baka a ce ko ka yi subscribe wa kaza ko ka yi following kaza, irin dai wa'innan task ɗin duka in kai za a biya ka. Ga nan taking survey, wannan like da ana ma question ne kana ba da ansa. Normally kun san da survey yake, like irin wayannan tambayoyi da ana maka dai, just kana ba da ansa. Ga playing na game, zaka iya yin game a biya ka. Ga watching stream, wato zaka iya watching na stream imma na video ne, irin live video ko kuma dai something like this dai. So sai nan kuma listening to music, so zaka iya jin music shi ma a biya ka, like normally yadda kake jin waƙa shi ma haka wannan zaka iya zuwa kai listening na music, su kuma za su biya ka. Sai anan kuma ga watch clips, wato irin short short videos da kake zuwa kake kalla a TikTok da Instagram da sauran wajaje. So a nan ma gashi nan za ka iya kalla kuma za su biya ka. Ga nan taking quiz, so like wayannan irin just irin wannan small small question da za ana dan maka irin na wannan ɗin ƙwaƙwalwa dai da ake cewa. So kun gane, so shi za su na maka kana ba da amsa za su biya ka. Ga wajen invite nan, so duk wanda ka yi inviting za su biya ka. Kamar yadda na faɗa muku, baka buƙatan ka saka ko sisin ka, so ba tare da ka saka ko sisi ba duka za ka yi wa'innan ayyukan kuma za su biya ka. So kai tsaye yanzu idan muka zo, like yanzu bari mu ɗauki, idan muka shiga wajen da aka saka completion offers, so kamar yadda kuke gani wa'innan su ne offers ɗin da za mu yi. So a nan wajen, so za ka zo, like za ka zaɓi offer ɗin da kake so ka yi. Kamar yadda kuke gani ga offers nan daban-daban. Ga wannan wayannan na saman, kamar yadda kuke gani, like akwai application. So wannan kun ga application ɗin Alibaba ne. So idan ka yi install na shi, gashi ne da aka saka start offers. So kamar yadda kuke gani, so wannan kawai install da shi da ka yi. A nan wajen za ka zo karanta description, gashi nan za ka zo kenan, za ka zo karanta duk, ka zo karanta before ka gane me suke so ka yi. Kaga kamar wannan suka ce open and add an item to your cart. So kamar yadda kuke gani wannan yanzu suna so idan muka ɗauko shi sai mu je cikin wajen product, sai mu yi adding product a cart namu, wato wajen kamar za mu siya kenan. So wannan shine. Ok, yauwa, a cart namu, sorry na cart. So a wajen cart namu, so idan muka yi adding nashi shine what like kamar za mu siyi product. So ba wai ka siya ba, kawai idan ka yi adding ɗinsa a wajen cart naka, so that is all. So make sure sai karanta description before ka yi kowane offer. So kamar yadda kuke gani, like idan muka zo, so wannan za ku ga wannan shi ma idan muka yi kamar yadda suka nuna mana za mu samu $1.5 kamar yadda kuke gani. So idan ka shiga shi ma make sure sai ka duba description nashi, me aka ce ma ka yi. So like abin da yasa nake ce ka duba description, kai like ka je ka ɗauka ka yi offer ba daidai ba, ko kuma ga abin da ake so kai kuma ka je ka yi wani abun daban. So sai ga mutum ya yi aikin kuma mutum ya ce ba a biya shi ba. So make sure sai karanta ka ga Aikin me ake so ka yi bayan ka yi install na app, ka buɗe, me da me ake so ka yi. So make sure sai karanta, sai ka je ka yi daidai abin da ake so ka yi. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan muna yi wannan point ɗin da suna bamu, gashi nan kamar yadda kuke gani, duk task idan kai ko kuma kai wani offer ko wani aiki idan kai, da a baka wannan point ɗin ne. Wannan point ɗin kuma za a yi converting ɗinsa into dollar, so za ka iya withdraw na kayanka. So kamar yadda kuke gani, so idan muka zo, wayannan su ne offers ɗin. So make sure sai ka zo ka duba, ka zaɓi offer ɗin da kai kake so ka yi, sai ka je ka yi. Haka kuma idan muka yi baya, kamar yadda kuke gani, ga wannan taking survey. So idan muka shiga suma, so kamar yadda kuke gani, wayannan su ne survey ɗin. So za ka iya zuwa ka nemi wanda kake so, sai ka shiga, sai ka ga wajen playing game. So kamar yadda kuke gani, idan muka shige shi, like, so kun gani wajen playing game gashi nan, "Please wait", automatically gashi nan yana loading din mu. So bari na back. So idan muka yi back, ga wajen da aka saka watching stream kamar yadda kuke gani. So shi ma bari mu shiga ga yadda yake. So kamar yadda na faɗa muku nan, like wannan ne irin channels wanda suke live haka, amma ko na TikTok ne ko kuma daga YouTube, anyway dai ba mu nisa daga ina ba ne. So kamar yadda kuke gani yanzu, I think babu wani wanda yake stream for now available. So za mu iya komawa baya. So ga nan wannan da aka saka listening to music. So idan muka shiga, gashi nan. So like listening to music, so yana buƙatar shi sai mun ɗauko wani application. So idan muka danna, so gashi nan. So before mu yi, mun ɗauko wannan application ɗin. Idan muka ɗauko, za mu na listening a music ɗin ta wancan application ɗin, amma za a biya mu ta nan application ɗin. Ga waɗanda aka saka kuma watch clips, kamar yadda na faɗa muku, wannan short short video. So shi ma gashi nan yana magana sai mun ɗauko wani app wanda ta cikin wannan app ɗin shi ma za mu na yi, amma ta can da ana biyan mu kuɗin. So wayannan su ba wai direct yanzu a cikin nan ba, so dole sai mun ɗauko duka wancan ma irin like applications nasu ne. So kamar yadda kuke gani, so a nan wajen idan muka zo wajen inviting kuma, so za ka ga referral link naka. To shi ma za su sa maka like duk wanda ka gayyace shi akwai wani point da za a baka, wanda kamar yadda na faɗa muku point ɗin shine za a yi converting ɗinsa into dollar. Kamar yadda kuke gani yanzu a wajen account ina, gashi nan 000. So for now sabon account ne na buɗe, so ba wani aikin da na yi for now a cikinsa. Wanda sai kuma yadda mutum like zai yi withdraw after like ka gama aiki, ka samu kuɗinka, kana so ka cire. So yadda za ka yi withdraw kuma, amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share su domin yan uwa da su amfana. So kai tsaye shi kuma za ka zo wajen da aka saka account ɗinka. So idan ka zo wajen account, so ga nan bottom ɗin za aka saka withdraw. So kamar yadda kuke gani, so za ka danna wajen. So kamar yadda kuke gani, for now za ku ga like kamar yadda na faɗa muku, gashi nan ban yi withdraw ko so ɗaya ba saboda sabon account ne. So like yanzu ni ma zan bashi like irin sati ɗaya haka na yi aiki da wannan site ɗin, mu gani shin za mu iya normal aiki da shi, za su biya mu ko kuma yaya. So kun gane, so don mu yi try. So idan na ga normally na yi making kuɗi a cikinsu sosai, na yi withdraw, so zan sake muku bidiyo a kansa. But yanzu na muku bidiyo, like na muku review a kansa ne. So insha Allah ni ma sabon account ne, so ni ma zan yi bashi like sati ɗaya. So na yi aiki a cikin wannan site ɗin, dan daure na yi aiki sosai a ciki, like mu ga earning ɗin da zan yi, sa'annan kuma na yi withdraw na shi zuwa account ina, and then sai mu gani. So kamar yadda kuke gani dai, nan wajen shine wajen withdraw, ga wajen earning. So idan muka zo wajen earning, a nan wajen zaka na ganin ga total earning ɗin da ka yi, ga minute ɗin da ka yi like kana irin watching abubuwa, ga offers ɗin da kai completing. So a nan wajen duka za ka yi tracking abubuwan da ka yi, ayyukan da ka yi a cikin site ɗin, total abin da ka samu da sauransu. So kamar yadda kuke gani, so for now ba su ba mu wajen alaman wannan ba, wannan da za mu yi withdraw a nan wajen. So like ina I think ba yauwa. So ga wajen cash out. So kamar yadda kuke gani, idan muka zo nan wajen, ga shi nan yadda suka sa mana cash out ɗin nan. So idan muka zo wajen, so a nan wajen ta wayannan hanyoyin, wayannan su ne payment method da za mu iya aiki da su wajen cire kuɗin mu. So kamar yadda kuke gani, na sama akwai PayPal, kun gani. So ga PayPal. So wanda yake da PayPal za ka iya amfani da shi. Wanda ba su da PayPal, akwai bidiyon da ya kai ne ake buɗe PayPal account. So za ku iya duba previous video ɗin mu, amma bidiyon ya ɗan yi ƙasa, amma zan muku tagging ɗin shi. So za ka iya kallon wannan bidiyon kai ma ka buɗe PayPal account naka. So kamar yadda kuke gani, idan muka zo ƙasa kuma, so ga sauran tsarukan payment ɗin, gashi nan.
So za ka iya cire kuɗinka ta Litecoin ko kuma ta dalar crypto USDT Tether ko kuma ko a Binance Coin, shine BNB kenan, ko kuma ta Bitcoin. So to wa'innan payment method ɗin duka za ka iya withdraw na kuɗinka kamar yadda kuke gani. So idan muka zo, za ka iya cirewa da Ethereum ko da Visa card idan kana da Visa card, ko kuma da Amazon gashi nan, ko Roblox. So duka za ka iya amfani da wa'innan wajen withdraw na kuɗinka kamar yadda kuke gani. So like yanzu idan muka danna kan Bitcoin, so idan muka danna, wato muna so mu cire kuɗinmu da Bitcoin. So wannan shine adadin requirement ɗin abin da kake buƙata before ka yi withdraw. Kun gani, kwata-kwata 0 a dai kama 0.7, ko dala 1 bai kai ba. Idan ka haɗa za ka iya withdraw na kuɗinka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So a nan wajen abin da kawai za ka yi a nan, za ka zo ka saka address ɗinka na BTC. Za ka je any exchanger, za ka ɗauko address ɗin BTC. So za ka zo ka yi pasting nashi, sai ka zaɓi network a nan wajen. Sai a nan wajen ka saka amount. Nan za ka saka amount, kawai za ka danna inda aka saka withdraw. That is all. Yanda za ka yi withdraw na abinka, sai ka make sure sai ka zaɓi network. So kamar yadda kuke gani, wannan shine. So haka sauran su ma. Yanzu muka duba Tether USDT, shi kuma like nawa ne minimum nashi? So bari bari. So shi ma kamar yadda kuke gani, so shi bai nuna mana minimum na withdraw ɗin shi ba. Yawa, TRC20. Yawa, so kamar yadda kuke gani, shi ma gashi nan, shi ma minimum withdraw $1 ne, minimum withdraw na shi $1 ne. So kamar yadda kuke gani, so shi ma za ka je ka ɗauko address ɗinka na USDT, na crypto, za ka zo ka saka, sai ka zo ka sa a adadin abin da kake so ka cire. Kawai shi ma za ka zo ka danna withdraw. That is all, ka yi withdraw na kuɗin ka. So wannan shine yadda ake withdraw. And then ga kuma yadda za ka zo ka yi ayyukan kamar yadda na faɗa muku. So kun ga kwata-kwata minimum withdraw ba wai sai like kana da irin $20 ko $10 ko $100 ba. Even ko da bai kai dala 1 ba, 0.7, kun ga 0.7 ko dala 1 bai kai ba, even 0.7 za ka iya withdraw na kuɗinka. But amma insha Allah, like kamar yadda na faɗa muku, like zan ba shi irin one week haka, zan daure zan yi aiki da wannan site ɗin. Idan zan yi aiki da shi, so like idan na yi aiki da shi kuma ya ne, insha Allah zan sake muku wani bidiyo a kansa, muku live yadda ake withdraw a cikinsa. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share nasa. So sai kuma sunan application ɗin, kamar yadda na faɗa, zan faɗa muku sunansa. So idan ka zo cikin Play Store na wayanka, kawai za ka zo ka yi searching wannan application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. So wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani. So idan ka zo cikin Play Store na wayanka ko App Store, za ka zo ka yi install na shi. Gashi nan, Rodi and Money. So kamar yadda kuke gani, make sure sai kalle shi, gashi nan, ga sunan sana. So za ka iya zuwa cikin wayanka, za ka iya install na shi, ko kuma ka je cikin browser ɗin ka kai searching ɗin shi. So duka za ka iya aiki da shi, ko a wayan ko application ɗinsu ko kuma ta browser ɗin. So wannan shine sunan application ɗin. So za ka iya amfani da shi imma a wayan, a iPhone ne ko kuma a Android phone. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da share. Idan akwai mai tambaya kuma, za ku iya rubuta mun a comment section na wannan bidiyon, ko kuma direct kai tambayan ka a cikin group ɗinmu na Telegram ko kuma na WhatsApp. Bye.